Yanzu ku dibi wannan, shin mu ne muka yi juyin mulki? Ni hadda ni aka gama a cikin juyin mulki? Shin ni ne na tashi mu da Cani muka zo muka yi wannan juyin mulki da za a cewa wai ni ba za a bani damar shiga cikin ƙasar Cote d'Ivoire ba, ko kuma wani ɗan Nijar can wanda shi bai yi komai ba? Ina hankali cikin wannan matakin na ECOWAS na cewa duk wani ɗan Nijar ba za a bashi damar shiga cikin wata ƙasa ba wadda watan ƙasar idan da ya kasance ne tana cikin ECOWAS? Ina hankali a cikin wannan zancen? Me yasa sai a yanzu ne a wannan lokaci ECOWAS za ta cire wa Nijar waɗannan takunkumai, alhali tun a farko ana buƙatar haka ne amma ba su yi ba? Me yasa sai yanzu? Tabbas akwai wata manufa a ƙasa, abin ba za su yi shi ba kai tsaye. Abin da aka jima ana neman su da su yi, abin da aka jima ana tambayar su, ana ba su hankuri cewa su cire wa Nijar wannan takunkumi, amma suka ki amincewa. Tabbas ne idan yanzu suka cire shi, to akwai wata manufa a ƙasa, akwai abin da suka hango, akwai wani shiri ne a ƙasa. ECOWAS ta cire wani babban kaso daga cikin takunkuman da ta saka wa ƙasar Nijar. Sanin mu ne cewa a Nijar an yi wani juyin mulki wanda sojoji suka riƙe Nijar, sannan ECOWAS ta buƙaci cewa waɗannan sojoji su ajiye mulki su miƙa wa Bazoum shi ko kuma farar hula, amma ba su yarda ba. Kasancewar haka sai kasance ECOWAS ta saka wa Nijar ne wasu takunkumai da za su iya hana ta shaƙatawa. Waɗannan takunkumai ECOWAS tana tunanin cewa ta hanyar saka su ne kawai waɗannan sojoji za su iya miƙa mulki, su iya ajiye shi domin Bazoum ko kuma wani mutum can ya karɓi wannan mulki. Sai yanzu gashi mun samu labarin cewa ECOWAS ta cire waɗannan takunkumai. Me yasa? Kina a cikin wannan bidiyo na yau za mu gwada shiga cikin hankalin ECOWAS, za mu gwada shiga cikin kwakwalwar ECOWAS domin mu gano dalilin da yasa yanzu ta cire wa Nijar waɗannan takunkumai. Za mu yi makanmu wasu tambayoyi guda uku ne mayya-mayya, waɗanda waɗannan tambayoyi su ne za su ba mu damar sanin hakan, su ne za su ba mu damar sanin kaso 50 daga cikin abin da yasa ECOWAS ta cire wa Nijar wannan takunkumi. Ku danna wannan bidiyo like sannan kuma ku yaɗa shi a ko'ina. Tambaya ta farko, me yasa sai yanzu ECOWAS za ta cire wa Nijar waɗannan takunkumai? Me yasa sai a wannan lokaci? Sanin mu ne cewa yau watanni da yawa kenan da aka yi wannan juyin mulki, kuma watanni da yawa kenan da ECOWAS ta saka wa Nijar waɗannan takunkumai. Waɗannan takunkumai ni a tunanina ba wai waɗannan sojoji ba ne waɗannan takunkumai suke wa ciwo, ba su ba ne suke takura ma, sai dai mutanen ƙasar Nijar waɗanda suka fi shafuwa, waɗanda abin ya fi damun su sosai su ne al'umman Nijar, ba wai waɗannan sojoji da suka yi juyin mulki ba. In kun lura, su waɗannan sojoji sun kasance ne suna cikin wadata, sun kasance ne suna wuraren ƙwarai, sun kasance ne su ba sa fita irin su tafi wannan ƙasa neman kuɗi su dawo da dai sauransu dai. Su ba sa wai cewa su shigo da kayayyaki daga wata ƙasa a cikin ƙasar Nijar domin su yi kasuwancin su, su ba sa duk waɗannan abubuwa. Sauran mutanen ƙasar Nijar su ne ke irin waɗannan abubuwa. Idan ya kasance an saka wa Nijar takunkumi, an rufe iyakoki, 'yan kasuwa da kuma waɗanda suka kasance suna bulaguro, suna tafiye-tafiye a ƙasashe daban-daban, su ne abin zai fi damuwa sosai, ba wai waɗannan sojoji ba. Ni abin ina ɗaukan shi kusan hauka ne, saboda ga waɗanda suka yi laifi nan, me yasa ba za ku iya tinkarar su ba kai tsaye? In kun san ba za ku iya ba, me yasa za ku dawo kan talakawa, za ku dawo kan 'yan kasuwa, za ku dawo ga masu tafiye-tafiye irin mu? Saboda ni ma abin ya faru da ni ne lokacin da na shiga Nijar a shekarar da ta wuce. Ya kasance ne ranar da na shiga, a wata ranar ce aka ba da labarin cewa ai an yi juyin mulki a Nijar, gashi Cani ne ya hau mulki da dai sauransu dai. Bayan na yi watanni 2 a cikin Nijar, sai kuma na shirya kayana zan dawo ƙasar Cote d'Ivoire. Kada ku ga irin wahalar da muka sha kan hanya, saboda an rufe iyakoki, babu ta yadda za a yi, dole ne sai an baibaya, dole ne sai an nemo wasu dabaru dai waɗanda dai za su iya baka damar fita daga cikin wannan ƙasa zuwa waccan ƙasar. Abin yana da wahala sosai, musamman ma lokacin da muka iso daidai inda za mu shiga cikin ƙasar Cote d'Ivoire. Abin ya kasance ne yana da wahala, saboda idan ka ce wai zaka biya ne ta kan iyaka, ana gane cewa kai ɗan Nijar ne, to kai tsaye ne za a kama ka a maida ka inda ka fito, ba za a baka damar shiga cikin ƙasar Cote d'Ivoire ba. Yanzu ku dibi wannan, shin mu ne muka juyin mulki? Ni hadda ni aka gama a cikin juyin mulki? Shin ni ne na tashi mu da Cani muka zo muka yi wannan juyin mulki da za a cewa wai ni ba za a bani damar shiga cikin ƙasar Cote d'Ivoire ba, ko kuma wani ɗan Nijar can wanda shi bai yi komai ba?
Ina hankali cikin wannan matakin na ECOWAS na cewa duk wani ɗan Nijar ba za a ba shi damar shiga cikin wata ƙasa ba wadda watan ƙasar idan da ya kasance ne tana cikin ECOWAS? Ina hankali a cikin wannan zancen? Abin tambaya ne wannan. Daga ƙarshe dai mun samu mun shiga cikin ƙasar Cote d'Ivoire ta hanyar baibayawa, amma ba mu biya wai ta kan iyaka ba. Mutane da yawa haka ne suka kasance suna yi. Baya ga nan, ya kasance ne an hana shigo da wasu kayayyaki a cikin ƙasar Nijar. Takan iya kasancewa abinci ne ko kuma magunguna. Mutane suna fama da cututtuka, mutane suna fama da rashin lafiya, mutane suna fama da yunwa, mutane suna buƙatar abubuwa kaza, amma aka ce ba za a ba su damar shigowa ba cikin ƙasar Nijar sabida waɗannan sojoji sun yi juyin mulki kuma sun ƙi su amince su sauka su miƙa wa Bazoum ko kuma wani mutum can na daban, amma ba wai su ba. Yanzu shi marashin lafiyan da kuka hana masa magani ya iso inda yake, ina laifin shi a ciki? Yanzu su 'yan kasuwan da kuka hana musu kayan su su shigo a cikin ƙasar Nijar domin su ci gaba da sana'ar su, ina laifin su a ciki? Mutane da yawa ne suka sha wahala waɗanda abin bai ma shafe su ba, ma'ana juyin mulki bai ma shafe su ba, ba daga laifinsu ba ne, ba su ba ne suka yi waɗannan abubuwa, amma me yasa su ne suka fi shan wahala fiye da waɗannan sojoji? Mutanen ƙasar Nijar sun yi sun yi ECOWAS ta cire wa Nijar wannan takunkumi, amma ba su yi ba. Sai gashi wai yanzu ne muke samun labarin cewa ECOWAS ta cire wa Nijar waɗannan takunkumai. Me yasa sai a wannan lokaci? A nan dai na san da cewa ba wai sabida mutane suna fama da rashin lafiya ba ne ya kamata magunguna su shiga inda suke, ko kuma 'yan kasuwa suna buƙatar kayan su na kasuwanci su iso inda suke. Ba duk waɗannan abubuwa ba ne. Tabbas akwai wata manufa a ƙasa. Abin ba za su yi shi ba kai tsaye. Abin da aka jima ana neman su da su yi, abin da aka jima ana tambayar su, ana ba su hankuri cewa su cire wani Nijar wannan takunkumi, amma suka ki amincewa. Tabbas ne idan yanzu suka cire shi, to akwai wata manufa a ƙasa, akwai abin da suka hango, akwai wani shiri ne a ƙasa. Wannan ita ce tambaya ta farko. Me yasa sai a yanzu ne a wannan lokaci ECOWAS za ta cire wa Nijar waɗannan takunkumai, alhali tun a farko ana buƙatar haka ne amma ba su yi ba? Me yasa sai yanzu? Tambaya ta biyu, shin ECOWAS tana so ne Nijar ta koma cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS koya? Sabida a watan da ya wuce waɗannan ƙasashe guda uku, ƙasar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso, sun ɗau wani mataki mai zafi, wani mataki wanda ya ba mutane mamaki a cikin duniya gaba ɗaya, shine iya fita daga cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS ko kuma in ce CEDEAO, sannan suka kafa tasu ƙungiya ta kansu. Shin yanzu ECOWAS tana so ne Nijar ta koma cikin wannan ƙungiya ta CEDEAO da dai sauran ƙasashe makwabta irin su Burkina Faso da Mali da suka fita daga cikinta? Shin ECOWAS tana so ne waɗannan ƙasashe su dawo a cikinta ne? Shin ne yasa wai suka ce za su cire wa Nijar takunkumi saboda dai sun ga abin su ma ça les arrange pas au fait. Mutane da yawa sun ba da tabbacin cewa ai fitar waɗannan ƙasashe guda uku, ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, fitar su a cikin ECOWAS wani babban ci baya ne a cikin watan ƙungiyar ta ECOWAS. Ma'ana abin su ma ça les arrange pas, abin su ma ba sa shin daɗin shi. Saboda bincike ya tabbatar da cewa babban kaso na arzikin da ECOWAS take samu yana fitowa ne a waɗannan ƙasashe guda uku. Yanzu kenan da ya kasance sun fita ne daga cikin ECOWAS, il y a un truc qui va fonctionner qui ne va pas arranger la CEDEAO. Par exemple, ya kasance ne tattalin arzikin su zai sauko ƙasa, abin nasu dai ba zai ci gaba ba, ba za su samu ci gaban da suke samu ba a farko lokacin da waɗannan ƙasashe guda uku suke cikin ECOWAS. Shin wannan dalili ne yasa suka cire wa Niger takunkumi domin Niger da abokanta, ina nufin ƙasashe AES, ƙasar Niger da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, domin su iya komawa a cikin ECOWAS? Shin saboda wannan ne? Ça aussi c'est une très belle question. La troisième question, tambaya ta uku, me yasa Niger bata ce komai ba akan wannan matakin da ECOWAS ta ɗauka? Ƙwarai, in ba ku sani ba, har yanzu ƙasar Niger bata ce komai ba, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso su ma ba su ce komai ba akan wannan mataki da ECOWAS ta ɗauka na cire wa Niger takunkumi. ECOWAS ta ce kuma ta rubuta cewa ta cire wa Niger takunkumi, amma Niger bata ba da amsa ba, har yanzu Niger bata ce komai ba. Me yasa Niger ta yi shiru har wannan lokaci? Me yasa waɗannan ƙasashe na AES, ils se sont tus, ba su yi magana ba? Me yasa? Shin wannan yana nuna cewa ne Sun fita ne ma gaba ɗaya cikin ECOWAS, babu ma ruwansu da ECOWAS da kuma abin da ECOWAS za ta yi. Shin wannan yana nufin babu ma ruwansu ne gaba ɗaya cikin sha'anin ECOWAS da kuma abubuwan da ECOWAS take yi koya? Sabida sun fita ne daga cikin ECOWAS, kuma idan ya kasance sun yi fitar gaske ne, fitar da ba za su iya taɓa iya dawowa ba, kenan kun ga babu ta yadda za a yi kuma su iya saka bakin su a cikin sha'anin ECOWAS, sabida babu su cikin yanzu. Kenan yanzu duk abin da ECOWAS za ta yi, abin zai kasance ne babu ruwansu. Kuma wani irin mataki ne za ta ɗauka? Su sun riga da sun fita daga cikin ECOWAS kuma sun kafa tasu ƙungiya ta kansu mai suna AES. Kamar yanzu kai ne kana gaba kai da wani mutum, sai kasance ka haramta masa shiga a cikin gidanka. Dama tun farko ya saba shiga ne cikin gidanka ku yi fira, ku ci abinci da dai sauransu dai. Sai bayan kun yi watan gabar sai ka ce mishi, wane, daga yau na haramta maka shiga a cikin gidana, idan ka gani ma kan hanya kada ka yi min magana, ka ma fita daga cikin sha'ani na gaba ɗaya. Da ka gaya masa haka sai ya ce oke na shi. Sannan mutane sun zo sun baka haƙuri akan cewa ka yafe masa, ka bar shi da dai sauransu dai, kace kai ba za ka yarda ba. Sai bayan 'yan kwanaki ko bayan 'yan watanni sai ka zo ka tura wa mutum wannan sako, wannan wanda ka haramta ma shiga cikin ɗakinka da kuma ka haramta masa yin mu'amala da kai, sai ka tura masa wai saƙon cewa yanzu wane kana iya ka shigo cikin gidana, kana iya yanzu kai mu'amala da ni. Sai bayan ya karanta watan wasiƙar bai ce ma komai ba, kuma ko bai sake zuwa cikin gidanka ba. Abin ba zai dame ka ba kaɗan, kasancewar yanzu ka ba shi dama kuma ya kamata a ce ai ya baka amsa, sai gashi bai baka amsa ba, yayi shiru ne da bakinsa. Abin shin baya baka tsoro? Wannan abu shine ke faruwa yanzu. Ƙasar Nijar ita ce wannan mutumin da aka haramta ma shiga a cikin gidan ECOWAS. Yanzu sai gashi ECOWAS ta ce yanzu na baka dama, sai maimakon Nijar ta yi magana bata ce komai ba. Me wannan yake nufi? Voici ces trois questions. Tambaya ta farko, me yasa sai yanzu ne ECOWAS za ta cire wa Nijar takunkumi? Tambaya ta biyu, shin ECOWAS tana so ne Nijar da kuma ƙasashen AES su koma ne cikin ECOWAS koya? Tambaya ta uku, me yasa har yanzu Nijar bata ce komai ba?